Inda Hukumar Ƙididdiga ta Najeriya NBS ta ce wani bincike da ta gudanar ya gano cewa rashin wadata ya sa kashi 2 cikin uku na gidaje a Najeriya ba sa samun abinci mai gina jiki. Sabon rahoton da aka gudanar da haɗin gwiwar Majalisar Ɗinkin Duniya yana zuwa ne daidai lokacin da al'umma da dama a shiyar arewa maso yamma ke fama da matsalar tsaro da ke hana manoma zuwa gonakinsu saboda tsoron 'yan fashin daji. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan bincike da hukumar ƙididdigar ta Najeriya ta fitar ya nuna yadda dubban magidanta a ƙasar ke cikin halin ha'ula'i na fama da ƙarancin abinci mai gina jiki bisa dalilan tsada da taɓarɓarewar darajar kuɗin ƙasar wato naira da kuma matsalar tsaro. Magidanta a wasu jihohin arewa maso yamma da suka haɗa da Kano da Sokoto da Kebbi da Zamfara da Katsina na fuskantar wannan yanayi. Malam Aminu Aliyu Barkeji magidanci ne kuma ya bayyana min cewa shi kansa shaida ne jama'a na cikin matsalar ƙarancin abinci da ma kuɗin saya.
Abubuwan da na kawo tsadar rayuwa duka bai fi yanayi da ake ciki ba, musamman kaga tsadar mai ɗin nan. Kowa na ta kuka da tsadar mai, yana cikin abin da ka kawo tsadar kayan abinci da sauransu, ga faduwar darajar naira. Duk magidanci kusan sai a ce a samu ci baya sosai ga abin da ya shafi ɓangaren abinci, saboda koyo shi in ka je duk abin da ka je sai na abinci ya ƙara tsada. In gidan mutum ana cin kwano ɗaya na shinkafa, yanzu sai ka cimma rabin kwano ake ci. Da yawa akwai waɗanda ma sun koma Nijar da zama, saboda can ya fi sauƙi wurin sayan abubuwa. Sai fa jikka ɗaya a matsayin 200 take su can gare su, mu a matsayin ₦2,700 haka za ka saita.
Binciken da hukumar ta gudanar ya mai da hankali ne akan karuwar talauci a tsakanin gidajen ƙasar da irin tasirin da hakan ke yi wajen raguwar sayan abubuwan da 'yan ƙasar kan yi sakamakon tashin farashin su. Wannan matsalar rashin wadataccen abinci mai sinadaran gina jiki ta fi shafar mata da yara ƙanana waɗanda su ne ke buƙatar sinadarai a nonon uwa domin shayarwa. Ga ma abin da wata uwa ke cewa.
In har yi abinci yanzu mutum ya ci, yara ba da za a yi mu uwaye mu buɗe baki mu ce ma yaro ya ƙoshi, don mun san da bai ƙoshi ba. Gaskiya wallahi gaskiya yanzu al'amura da baya zuwa yanzu abubuwa sun canja sosai 100% gaskiya ba irin da ba.
Rahoton binciken da hukumar ta NBS ta fitar na zuwa ne ɗan lokaci bayan da gwamnatin Najeriya da haɗin gwiwa da tallafin Majalisar Ɗinkin Duniya suka bayyana cewa akwai 'yan ƙasar kusan miliyan 33 da ke shirin fadawa matsalar yunwa nan da shekarar baɗi ta 2025, wanda ake ganin hakan ba zai rasa nasaba da ƙaruwar talauci da karyewar darajar naira da kuma matsalar tsaro ba, domin ko a kwanan nan ma a jihohin arewa maso yamma 'yan bindiga na ci gaba da ƙona gonakin jama'a baya ga hana noma da suka shafe shekaru suna yi. Sannan a bara gwamnatin Najeriya ta cire tallafin man fetur wanda ake amfani da shi wajen sufurin kayan abinci zuwa kasuwanni da kuma sakawa injina domin ban ruwan rani da sauransu. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.